Matsayin ku na tatattun azzalumai, ku ne kuke ganin wanda yake mulkin soja a Nijar, shugaban mulkin soja shine ku kuke ganin cewa shi mulkinsa mulki ne na kama karya, bayan ku ne asalin 'yan kama karya. Wanda kuke ganin a matsayin ɗan kama karya shine zai iya ƙetarowa daga ƙasarsa ya zo ƙasar ku, ɗan cikin ku wanda yake alhakinsa yana wuyan ku. Idan aka wayi gari kasancewar gazawar ku, wannan mutumin mara lafiyar nan, ko na ta'ala yake da suna ne, idan ya mutu kasancewar gazawar ku ne, na rantse da Allah ita kadai ta isa ta sa ba za ku tsallake su rafi ba ranar gobe kiyama. A ce gazawar ku ta sa ya kasa samun lafiya har ya mutu a gadon asibitin nan, na rantse da Allah ba abin da zai hana ku shiga wuta. Amma ba ku yi wannan ba. Aka samu wani daga Niger mai tausayi, zamu ce dan ya tausaya masa, ya taho ya zo ya ɗau nauyin jinyar gaba ɗaya. Amma abin da zai baka mamaki, waɗansu daga cikin karnukan kuku 'yan siyasa, waɗansu daga cikin karnukan su suke fita suna gaya wancan mutumin magana wacce take bata dace ba, ba su gode masa ba akan abin da yi, ba su kwata-kwata ba wata godiya da suka masa. Musamman wanda na gani cikin waɗanda suka irin wannan, akwai wani wanda yaron Rara ne haka, ko Usman A Adam yake da suna, ina jin kamar in ban manta sunansa ba. Wannan yana cikin waɗanda suka fito bai gode ba, godiya ya fito ya wannan mutumin ba, shugaban ƙasar Nijar da ya taimaki wannan mara lafiyan ya ɗauki nauyin jinyarsa. Shi wannan yaron Rara ɗin fa ba wai ya fito bane ya ce a ajiye gabar siyasa ta tsakaninsu da shi shugaban ƙasar Nijar Tchiani kenan, saboda haka yanzu ya yi abin arziki a yaba masa. A'a, fitowa ma yayi ya zo kuma bayan abin alkhairin da yayi, ya fito kuma ya zo kuma ya yi amfani da wannan damar kuma ya ƙara faɗa masa baƙaƙen maganganu. Wannan ba daidai bane, musulunci bai da wannan ba, ba daidai bane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya faɗa alkhairi ko yaushe. A lokacin da mutum yayi aikin alkhairi baka yaba masa ba, ka fito kana ƙoƙarin kushe shi, to shikenan. Ni yanzu shawarar da zan bawa shi wancan mutumin na kwanciya asibiti da ku wa'annan yan ɓangaren, musamman ɓangaren Rara ne, ko da na ga wasu a cikin ku suna kushe abin da shugaban ƙasar Najeriya, idan Allah, idan gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Tinubu, tunda Rara abokin Tinubu ne, inji Tinubu din, idan Rara ya je ya kawo miliyoyin da Tchiani ya baka kai mara lafiya, dan Allah ina roƙonka alfarma ka mayarwa da Tchiani nasa ka ce mai ka gode. Wannan ni alfarma nake roƙa, tunda yaran Rara suna ganin cewa Tchiani bai ƙoƙari ba, to dan Allah muna son yanzu ai abin a buɗe yake, jinya ce aka ɗauki nauyi ko, to kuɗin da shugaban ƙasar Nijar ya kawo ya ba mara lafiyar nan, abinda muke so da kuku ya ɓangaren Rara, Rara abokin Tinubu ne, ko kuma ya yi wa Mai Mala Buni waƙa kwanan nan, ai Allah kaɗai ya san miliyoyin da Mai Mala ya bashi, tunda dama anan kuɗin su yake tafiya. To tunda haka ne, Mai Mala Buni bai iya ɗaukan menene ba nauyin rashin lafiya, nauyin jinyar gabaki ɗaya, amma ya iya ɗaukan nauyin waƙar da Rara ya masa shi Mai Mala. Tinubu bai iya ɗaukan nauyin wannan mara lafiyar ba a matsayinsa na wanda ƙarƙashin gwamnatinsa yake, ɗan ƙasarsa ne, bai ɗauka ba, ko kuma ku gaya masa ya ɗauka ba, amma ya iya ɗaukan nauyin ya ba wa 'yan bal gida da miliyan 150 50 shi Tinubu ɗin. Duka ba ku yi wannan ba. Sannan ku wa'annan yaran Rara ba ku yi miliyan ɗai ɗai kuka je kuka ɗauki nauyin rashin lafiyar ba, amma wani yayi kuna kushewa. To da Allah ni abin da nake so da ku, shi mara lafiyan da Allah ina roƙon alfarmarsa, dan Allah idan Rara da Tinubu da yaran Rara in suka haɗo maka kuɗin da Tchiani ya baka, dan Allah ka ce wa Tchiani, to Tchiani ya haƙuri ya karɓi waɗannan kuɗin da ya baka. Yanzu ga gwamnatin ƙasar ku ta taimaka maka, wa'annan kuɗin Tchiani ka ba da su sadaka ga 'yan Nijar waɗanda suke su ma marasa lafiya, a yi musu magani a can, dan Allah kai wannan. Saboda haka muna jiran ku yaran Rara, ko ku yaran Mai Mala Buni, ko ku duk waɗanda kuke tunanin cewa shugaban ƙasar Nijar bai rawar gani ba, dan girman Allah duk waɗanda kuke da su a cikin shugabanni a Najeriya ko gwamnoni, in kun isa, ƙalubale ne, in kun isa, in kun isa, muna son ku nemo miliyoyi irin kwatankwacin miliyoyin da Tchiani ya aiko da wannan mara lafiyar wannan.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Musibti, yau Samdi ce, 13 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 6 ga wata na tara, September, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji wannan bawa Allah, ɗaya daga cikin malumman Najeriya, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma ya yi raddi kyaukyawa ga ɗaiɗaikun karnan farauta 'yan siyasa na Najeriya da suke haushi game da al'amarin da ya faru na taimakawa da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi ma wato Malam Na Ta'ala. Wannan shi na buƙatar amsa, mu ba sai mun ci wani abu ba, sai su ba shi amsa cikin magungunan da ya yi. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani mutum ne mai tausayi, sa'an nan kuma mutum ne wanda ya san wanda ya yi masa. Mutanenmu na Nijar waɗanda ba su fahimci wannan al'amari ba, Malam Na Ta'ala ba ɗan Nijar na ba, tabbaci haƙiƙan ɗan Najeriya ne, amma kun manta lokacin da aka samu saɓani tsakanin al'umman Nijar da al'umman Najeriya a shekarar baya, Malam Na Ta'ala ƙiri-ƙiri ya kafa kyamara, ya ce kaf tun daga sama har ƙasa har ne duk wanda ke so su zamna lahiya, to wallahi kai ya taɓi mutanen Nijar. In ko ya ce zai taɓi mutanen Nijar, shi hwara da shi nan har iya ƙare da shi, sa'an nan shi wuce ga mutanen Nijar. Shina zaune a cikin Najeriya ya kwaɗi ga magana. In ba ku sani ba, ku tai ku nemi bidiyon. Ka kaddara kana cikin Nijar, ka ce kai wata magana ga wani ƙasa, ka ce in mutum ɗan Nijar shina son ka za shi, ya za ka kasancewa a cikin wata al'umma? Wannan halacci ne mai girma shugaban ƙasa ya yi masa. Saboda haka ba wani abu ne ba, yana ɗaya daga cikin tausayinsa da jinƙansa. Mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jinƙai, mutum ne wanda ya san wanda a tare da shi. Saboda haka mu Malam Na Ta'ala daidai ne, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kai matsayin da za a jinjina masa game da wannan kyauta da ya yi. Ba shi ba, ko ni adda miliyan 10, wallahi sai in ba Malam Na Ta'ala, sai in ba shi su. Ka gane ko? Saboda mi? Saboda ya yi muna abin da aka ce ma ɗiyauci, mu ma sai mu yi mashi ɗiyauci, mu yi masa halacci. Ya kai matsayin da yana kwance a gadon asibiti, babu kuɗaɗen magani. Shin da an taimaka masa da miliyan 10 shine za a biya haushi? Ku hito ku yi ta lalakun magunguna ku 'yan Nijar. Shi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bai da miliyan 10 na. Kana rancewa cikin arzikin ƙasar ku na ɗiba ya bashi, shi bai da kuɗi na. Bai kamata mutane na irin wa'yan ga magunguna ba. Eh, saboda haka shi shugaba abin da duk yayi na alkhairi to ana masa fata alkhairi. Iya yi ma abin da ba daidai ba, to addu'a ake yi a ce Allah ya maido shi bisa ga abin da a daidai. Kuma ba a yi ma shugaba mummunan addu'a, ko da yayi abin da ba daidai ba sai a ce Allah ya maido shi a daidai, Allah ya shirye shi yayi abin da ba daidai ba. To balle a cikin wannan babu abin da ba daidai ba, taimako ne an kai, kuma mutum nawa ma ya taimaka ma in kai baka sani ba. Ai ba wai kai dole ba sai ya baka kai sa'an nan za a ce shi na taimako, baka san adadin mutane cikin Nijar wanda ya taimaka ma ba. Mutum nawa ya zo reference ya iske ya taimaka ma, mutum nawa a ɓoye waɗanda yake taimaka ma wanda kai baka sani ba. Ba sai in na san abu na bazan cewa ni shi na yi. Saboda haka don Allah mutane ku bar irin wa'yan magunguna na soki burutsu bisa ga abubuwan da babu fa'ida gare su. Shi dai yayi niyya ya taimaka mai fi sabilillahi dan neman lahiya, Allah kuma shi bashi lada. Kuma Allah ya tsare mu shi, muna baya gare sa 100% kuma mun ce yayi daidai, ba shi ba ko mu adda sai mu yi mu Na Ta'ala, saboda yayi mun ɗaya wuce.
Lokacin da aka hito ana lalakun magunguna ga Nijar, ana zage-zage, ana hudun lalakun magunguna kiri-kiri, na hito cikin Najeriya ya yi magana, kowa ya jiya. Ya ce su Nijar ta yi musu riga, ta yi musu wando, da haka babu mai ɓacin mutanen Nijar gaba gare su. Da an ɗauki kuɗi an ba shi na zai zama wa abin haushi ni an miliyan 10 ga shugaban ƙasa. To Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana jagora, Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka tsare mana shugabanninmu, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General d'Armée, Président de la République du Niger, Allah ya tsare sa, Allah ya taimake sa, Allah ya karfafe sa, Allah ya kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzaluman karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan mata, ku tsaya da samarinku ko da ba su da ko sisi. Wanga labari zan baku na Kangai. Kangai bazabar mene na Doso. Iya tare da budurwar shi, wato bagobura ce, Sahura sunanta, ‘yan Maraɗi ce. Sahura ana na ana na hayya hayya sai ta ga wani buzu a gali. Dan Agadas ne, suka fara soyayya sai ta rabu da Kangai. Ta yi watsi da Kangai. Kangai Kangai abun ya ji ciwo ya tashi ya nemi kuɗi. Yanzu kun ga, ku kalli Kangai wanda yake wasa da haraka. Haraka ta buɗe. Diba. Ku kalla ko ina wannan hotunan. Wasa yake da Coca-Cola, wasa yake da madara, ga pizza, ga komi da komi. Wato Sahura kaka ne ya kotanki. Kanga ya samu harka, kamata yake dawo. To jan hankali ne ga 'yan mata, ko da samarin ku ba su da ko sisi, ku riƙe su haka nan, ku ci gaba da riƙe su. Kila Allah zai buɗe zuwa a gaba. Yanzu dai ga Kangai nan gurin harka ta buɗe da kyau. Iya harkar shi ame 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 ame. Eh, ku kalla ku gani.
Duk abin da za mu mu kanmu adalci, mu ma kowa da kowa adalci, shine adalci, kwatanta adalci cikin adalci shine adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga maganan nan ana ta kai da kawo, kai da kawo, har ya hadda mutanen mu bisa kan magana da malam na ta'ala yayi. An fito ana ta soki burutsu, wanga su ce kaza, wanga su ce masa. Wai to ni abin da nake so in gane. Dan kana shugaban kasa kai baka da ra'ayi naka na kanka? Ko kuma a'a, dole wai me yasa mu mutane cirkota mu yawa? Me yasa cirkota mu yawa? Dole sai mun yanzu bancin dan shi na shugaban mu ya shi na ai shi da shugaban mu mun ka zaɓe shi. Shi kanshi sai da tashi ta kai ne shugaban kasa. Shi kanshi bai taɓa tunanin cewa zai zama shugaban kasa ne ba, sai tashi ta kai shugaban kasa. To yanzu na sha shugaban mu a'a, yanzu komai da shi sai tambayar ra'ayin mu, har abin da shaharawa ta privé sai ya shigo sai ya tambayar ra'ayin mu yan kasa, mu asuwa za mu cewa mu sai mun me yasa mutane babu da adalci a mu? Duk abin da za mu mu kanmu adalci, mu ma kowa da kowa adalci shine adalci, kwatanta adalci cikin adalci shine adalci. Dan shi na shugaban kasa shi na da ra'ayi nashi na kanshi na daban. Wannan rayuwar shi ta sai sa bi privé, ba ta kallon ka, ba ta kallon kowa. Kenan dan zai yi alheri dole sai Allah, haba da Allah, haba da Allah. Hankali hanjina a zan sara adibin bakin gatari. Mu wannan taharikin ya muna komi, ya yi muna komi. In kai bai maka daman shi wanda ba ku su ba ka san shi, amma duk tsarra duk tantagar hasada ka, duk rashin san adalcin ka, in mutum kwatanta gaskiya ka fito ka ce ya kwatanta gaskiya. In ka ga abin da ba daidai ba, ba a hana ma kai magana ba, ka dan tutu da kai ba dan kasa. Amma wanga abin da shi har rayuwa ta yana kina gyaran gobe shi, kai kana iya shiga abin da a kai wanda rayuwa wani ta sami free rayuwar shi da ba mu da incin mu shiga rayuwar shi. Ka gane wannan dan taharikin dama in ba ka san mutum ba ka so duk abin da ya dama ko cikin ruwa mutum ya yi rawa sai ka cata da kura. Amma wanga abin da shaharawa tana ta daban, shina gyaran gobe shi na ba dole na sai ya tambayi shawara kowa ba. Kun ga shi babu wanda fito tsakanin le chef de cabinet wanda an mashawartan shi, babu wanda fito ya ce ai wannan kyautan ko wani abu. A'a, shi wanda an kama kyautan ne ya ga abun ya burge shi, ya ga sariko abun cikin zuciya ta ya fito faɗa duniya. Amma kun ta suka faɗa maganganu soki burutsu, wannan abin da ya tashi ba ya mutu ya tashi, wannan duk sarbe ne kuke yi. Sai fa bon, sai fa bon, dan Allah dan annabi, in ma hasar ka mutum zaka kai a cikin zuciya. Eh, shi dai mulki Allah ka ba da shi, shi ya shi gaba wanda ya gara mashi amshi da wanda ya dama shi ba wanda ya niyya. In ka ga kana cikin ka shugaban wasu mutane bayan kana bayan Allah na Kawai ka ɗauki kada duk abin zo maka, ka wani komai da Allah bakin ta kenan. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.